Isaka na matankar ne tare da ku kai tsaye a cikin wannan shiri, da fatan ku an wuni lafiya. Shirin da a cikinsa za a ji cewa sojojin ƙasar Amurka sun soma kwashe kayansu daga nan gida Nijar domin barin wannan ƙasa, kamar da hukumomin mulkin soja suka buƙata tun a ranar wato tun a yarjejeniyar da aka saka wa hannu ta 19 ga watan Mayu 2024. A biyo mu don jin ƙarin haske kan wannan batu. Za a jin yadda shari'a ta kaya a jiya kan batun buƙatar kwarewar shugaba Bazoum Mohamed rigar kariya a kotun shari'a ta nan birnin Yamai. Ɗaya daga cikin lauyoyin shugaba Bazoum na ta cikin shirin don jin ƙarin haske, ganin cewa lauyoyin Bazoum kin sun fice mazaman kotun na ranar jiya. A biyo mu don jin ƙarin bayani. To madalla, sai a dakanci shirin kamar yadda yake. A ranar jiya ne wato ɓangarori guda biyu na sojojin ƙasar Nijar da na Amurka suka kasance guri ɗaya domin fitar da wata sanarwa gaban manema labarai akan batun soma kwashe sojojin ƙasar Amurka da kayansu daga nan gida Nijar. A lissafin da aka yi dai a cikin sojoji 946 da suke yanzu haka a sansanin wato sojoji na 101 ta nan birnin Yamai, ana maganar cewa sama da sojoji 200 na Amurka sun kwashe kayansu da kuma sauran kayayyakinsu wanda suke ɗauka a cikin jirgi wato ƙirar Sesan Trent. A ranar 19 ga watan Mayu 2024 ne dai aka zanna saman teburi tsakanin ɓangarorin guda biyu, inda aka ginda shari'in da suka cancanta a bi don ficewar sojojin Amurkan daga Nijar, wanda ake fatan ranar 15 ga watan Satumbar 2024 za a kawo ƙarshen ficewar sojojin Amerikar daga nan gida Nijar. Hukuma a Nijar ta rufe babban famfon ce bakin famfon bututun ɗanyen man fetur na nan gida Nijar, musamman ma tun daga garin Kulele, a wani mataki wanda jagororin mulkin sojin suka ɗauka bayan wani tsayin gwamin jaki da hukumomin ƙasar Benin suka yi akan batun kamun waɗansu 'yan Nijar da suka je sa ido da kuma dubin yadda ɗanyen man fetur na Nijar ke fita daga gaɓar kogin Kwatano, ma'aikata na wato hukumar WAPCO. Wannan dai jan tankiya da ƙasar Benin kin ta yi ne ya janyo wannan ɗaukan mataki da hukumomin na Nijar suka yi akan wannan batu, wanda suke fatan wato ganin an samu daidaituwa, wato sojojin wato hukumomin na ƙasar Benin su maido hankulansu ga kyautata yarjejeniyoyin da aka rattafa wa hannu tsakanin ɓangarorin guda biyu, ko kuma wato ƙasar China da take abokiyar hulɗa ita ma ta sa bakinta a cikin wannan sha'ani, wanda mai yiwa hukumomin na Benin za su jin maganar 'yan ƙasar China. Yanzu haka dai al'ummar Nijar dai hankalinta ya karkata ga wannan ƙiƙiƙaƙa da ake fama da ita a tsakanin ƙasar Nijar kin da ƙasar Benin, wanda a ranar 6 ga watan Juwan da muke cikinsa ne hukumomin na ƙasar Benin suka kama waɗannan ma'aikata, ko in ce waɗannan wakilai na Nijar da suka je birnin Kwatanin. Ana fatan za a samun daidaituwar al'amura tsakanin Nijar da Benin akan wannan batu. A jiya ne ministan man fetur na nan gida Nijar ya sanar da wani muhimmin labari mai armashi ga al'ummar ƙasar Nijar na cewa za a soma ayyukan gina matatan man fetur ta biyu a garin Dosso, wadda za ta dinga tace ɗanyen man fetur ganga 100,000 a duk ini ɗaya, baya ga matatan man fetur ta Soraz da muke da ita a nan gida Nijar. Ministan ya ce dai an riga an samu gurin da za a gina wannan sabuwar matatan man fetur a garin na Doso, wadda yanzu haka abin da ya kingi shine wanda zai jagorantar wannan aiki, wanda ake fatan za a kammala shi nan zuwa watanni 18 domin matatan man fetur kin ta Doso a kammala ta kuma ta samu ta soma nata aikin tatan man fetur na nan gida Nijar. A jiya ne aka yi zaman shari'a kan buƙatar neman tsige rigar kariya ga tsohon shugaban ƙasar Nijar Bazoum Mohamed. An soma zaman shari'ar ne ke da wuya sai lauyoyi masu kare shugaba Bazoum suka ƙaurace wa zaman shari'ar akan batun rashin samun biyan buƙatar da suka nema ga kotun. Ɗaya daga cikin lauyoyin da ke kare shugaba Bazoum Cinciya da Maitar Musa Kulubali ya kasance gaban manema labarai inda ya bayyana dalilan ficewarsu daga wannan zaman shari'a.
Mun janye dan ba mu gaba Ita da kanta wannan koti ita ta ba da kudirin mu ga mu sada da president. Ita ta ba da umarnin a yi haka, kuma aka ƙi yin haka. Ita da kanta ta zo ta zauna a bisa kan umarnin da ta ba da. Ta ce wannan zancen a game da Bazoum ba zancen su ba ne ba, zancen lauyoyin shi su je su sada da shi ba zancen su ba ne ba. To tunda ba su iya sada lauyoyin shi, ba su iya sada da shi, me za su tsaya su yi a gaban kotun da ba ta iya sawa a yi aiki da umarnin da ita da kanta ta ba da?
Da haka sai ya kenan yanzu.
A yanzu su je su yi abin da suka ga dama.
Kun saurari wato Maitre Musa Kulbali, ɗaya daga cikin lauyoyin da ke kare tsohon shugaban ƙasar Nijar Bazoum Mohamed a gaban kotun shari'a a ranar jiya. To an yi dai zaman shari'ar wanda kuma sai a ranar 14 ga watan Juin wanda da muke cikin nan da mako guda kenan za a bayyana sakamakon wannan shari'a. Al'ummar unguwar Kalle Plateau da ke nan babban birnin Yamai sun kasance cikin farin ciki a wannan mako na samun wani ɗakin karatu sabo ful wanda ƙungiyar ɗaliban makaranta USN ta gina a cikin unguwar, musamman a makarantar CEG ta Kalle Plateau da ke Yamai. An zuba wato tabullukan karatu kuma an sa allon bango tabulo sabo shi ma a cikin wannan ɗakin karatu wanda ƙungiyar ta ɗaliban makaranta ta gina a unguwar ta Kalle Plateau. Ɗaya daga cikin mambobin ƙungiyar ta USN ya kasance gaban manema labarai, ka kuma abin da yake cewa.
Yau da kun gani nan da wata 3 baya mun zo nan wurin domin a fara aikin. Mutane da dama sun sa a ransu da abun wasa ne, kuma yau ga nan tare da ikon Allah da goyon bayan da muka ba da haɗin gwiwan da muka ba da bisa kan tahegga ga ta nan yau ta ba da. Mun yi kalaskin, an gama, an kammala komi da komi. Ga kalas nan an mika kiluwa ga minister, ita ma ta mika ga gwamna, gwamna ya mika ma waɗanda ya kamata a ba. Saboda shi ne muka kira ku. To wanga aikin yadda aka yi shi bisan kan shi, aiki ne wanda ana yi domin mun yi shi mu don mu ja hankalin gwamnati da faran da da kowa da kowa na cewa ba mu son ganin class na pilot wanda ake ce na zana, class kin zana muka ce muna so mu kawo ƙarshen shi a nan garin Yamai ta kwana, sannan ga garuruwan jihohin Nijar duka. Gaba ɗaya tashi 3,400,000. Kenan ba za mu ƙara yarda ba a ce mana an ba da marshe na class, tunda ƙasar ga tamu ce, ƙasar ga ta kowa da kowa ce. Ba za mu ƙara yarda ba a ce an ba da class marshe ya tashi miliyan 15. Ba za mu yarda bisa kan a ce mana marshe, tunda mu mun yi mun gani. Babu wani zai gaya mana ga yadda yake. Mun yi shi da kanmu mun gani. Kun shi yadda muka yi, magatakarda ya yi detail duka gaba da abin da kamata ya ba da ya ba da. Hatta ga abin da aka sayar da aka sai siminti da karahuna har ga biyan masu. Mun yi zancen.
An dai wannan biki a gaban ministan tattalin ilimi da kuma gwamnan birnin Yamai da sauran makarrabai na ofishin gwamnan da ma sauran wakilai na jagoranci a nan birnin Yamai. To ɗaya daga cikin wato wakilan al'umma a unguwar ta Kalle Plateau shi ma ya ɗauki magana inda ya nuna godiya da sunan al'ummar wannan unguwa.
Shugaban 'yan makaranta makaranta babba, muna ma godiya da wannan abin da ba mu yi ba maha ka kawo ka hannata mu. Dama in kana son abin ka yi ka fara ma kanka wani ya maka. In 'yan makaranta sun gina ɗakin lakwal sun ma kansu ne, yaran da suke bayan su sun gani abin da suka yi su ma su koya. Kun gani tsarin namu kamar bai yi ba, amma ya yi cikin kere-kere muke wanda ministar ta ga dama da gwamnati suka kawo muna cikin hakki. Wani bi jakkai su kore mu, wani bi awaki, wani bi yaran ma ko gobara ta kore mu. Wanga abun mamaki ne, amma mamaki na jin daɗi ba na wahala ba. Mun gode, Allah ƙara arziki, Allah riƙa Nijar, Ubangiji Allah kare mu.